Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Butulci, wanda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda to ma uban waye isa ya cuce mu, ai babu shi wallahi. Bare ma na yarda da mai dambo ba za ta yi mana komai ba. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To Allah ya ba mu sa'a da ke Adama, ki kula sosai ki kwaso mana abin da ya kamata mu bar garin nan, cewar Hanne. A'a, kar ki damu, zan ba Munir da duk familin shi ciwon kai, wannan dole ne. Ina bayan ki ƙawata, wani shewa Inna da Inna Sa'ade suka sa wanda ya sa Adama yin wani irin dariya. Sun daɗe suna zaune a nan gidan suna shirya tsiyarsu kafin su Adama suka miƙe don tafiya. A ‘yar albarka, zan kuma kiran mai kuɗin banza na shirya mai wani ƙarya na ji ko zan samu wani abu, don 100,000 ba zai ishe ni ba na fantama, so nake na je Kauru na ci gaba daga inda na tsaya, Hanne tace tana washe baki. A lallai innata, wato mijin nawa ne mai kuɗin banza ko? Ke dalla can mance da wani zancen miji, mijin da baya son ki, ran shi na can wajen gawa matacciya, Hanne tace tana wani yatsa na fuska. To ya isa haka, Adama tace tana ɗaukan jakarta. A haba ai albarka, yi haƙuri, banza Adama ta yi mata bata ce komai ba. Ganin haka yasa Hanne ta ci gaba da cewa, waye ce da ke ba ke ba Adamar inna? Kowa ya ja da ke yana cikin garari da tashin hankali. Mai sa'an da babu mai irinta a duniya, haba mai Adama, saki ranki mana ko na samu sa'ida. Wani wawan murmushi Adama ta yi sannan ta ce, kai innata, ke ta daban ce irin wannan fasa kai haka? Yau to su dan ubansu har sun isa su yi miki butulci? Ai sai mun ga ƙarshen duk mai ganin bayan mu. Wannan gaskiya ne inna. A inna Sa'ade, lafiya ke kuma kika yi shiru, cewar Sajida tana murmushi. A ina za ki ji baki na a nan? Ta dafe kayan daɗi, kuɗi, kayan arziki, kayan alheri, ai dole ki ji gum, an daɗe ba a sadu ba. Hey, ke Hanne, fita ido na, na ga yanzu wani rawar kai ne ke kwasar ki. Ina ƙanwar uwarki kike gaya min magana haka? Inna Sa'ade kenan. Yaushe ake wannan yanzu? Ai ko uwarka ce da ta haife ka sai ku yi, balle kuma wadda bata haife ka ba, girman ka ta yi da kaɗan. Rawar kai kuwa duk layi ɗaya muke, Hanne tace tana wani yatsu na fuska. Dariya sosai Adama da Sajida suke yi game da tafawa. Wallahi mi zamani ne, Allah ne kuma ya kawo mu. Wannan hakan ne inna Sajida ta ce. To bari mu je dai sai mun yi waya. To a kula dai a yi operation da kyau, kuma duk yadda kuka ƙara yi da mai dambu sai na ji ku sanar da ni. To suka ce gami da shigewa mota. Hanne da kanta ta buɗe musu gate game da yi musu kirari har ta bar ganin su. Wani murmushi sai sannan ta ce, in dai da rai da rabo, wato mu ma da ranar da za mu dafa arziki. Sai da Adama ta yi dropping Sajida a gida sannan ta ɗauki hanyar nata gidan. A wani famasi ta tsaya aka haɗa mata maganunuwa don asibiti ta ce za ta je ta sanda ta fito daga gida. Ta iso gida Munir baya nan don bata ga motar shi ba da yake hawa in ya zo. Tsaki ta yi sannan ta ce, ya tafi gidan munafukan nan kenan iyayen shi. Tattara duk jakarta ta yi da ledar maganin ta yi sannan ta fito. Nan ta ga ta hangi Manga mai ba fulawoyi ruwa ya sa rediyo a kunne yana sauraron wani program da ake yi a Karama rediyo. Sai sheƙa dariya yake yi. Wani shegen ihu da tsawa Adama ta Manga wanda ya sa Manga ruɗewa sosai. Ba ma shi gaida sauran ma'aikatan da ke wajen ba sai da ta ɗan firgita su. Oh, ba za ku zo ba ne ba? Duk kun kafe ni da banzayen idanun kuna kallo na. Cikin hanzari duk suka iso. Kallon su ta yi a wulaƙance sannan ta ce, zan muku last warning, duk ran da na dawo ba ku zo kun amsa kayana ba, za ku bar gidan nan, most especially ma kai, ta ce tana nuna Manga. Aikin uban me kake da har zan dawo kana kallo na da kaya ba za ka zo ka amsa ba? Ko kuma tsabarar tsiya da butulci ne? Ko an ce ma na manta inda aka ɗauko ka ne matsiyaci? Shiriri suka yi suna jin wani iri a cikin ransu, Manga kam har da hawayen shi, dan ba wani babba ba ne can. Cikin dare ya ce, ki yi haƙuri Hajiya. Harara ta watsa masa sannan ta jefe shi da ledan magunguna ta ce ya kai mata falon ƙasa. Bayan ya wuce ɗin, kai ma kamar yadda take kallon su Bala ta yi sauran ma'aikatan sannan ta ce, Lalla ku matsa min a kai, munafukai kawai, ta ce tana bin su da mugun harara. Nan kuwa duk suka kama gabansu.
Suna kuma mamakin sabon salon iskanci da ta fidda da shi, dan dai rashin mutuncin nata bai kai haka ba. Ciki ta shiga cikin tafiya taƙama da ƙasaita da nuna isa. Duk diramar da ake yi Barira ta ji wasu a cikin kicin tana yi ma Iman ɗan wake da ta ce ta yi mata. Wa ya sa ki min wannan ƙazanta a gida? Hankali kwance Barira ta ce Iman. Iman Adama ta faɗa eh. To ni kin gama min nawa aikin? Eh, duk gas can. Allah ya soke, ta ce tana ƙara barin ƙofar kicin ɗin. Nan ta shiga ƙwala masu Yasir kira. Barira ta ce jarababbiya, kin dawo kenan. Sun daɗe suna drama da siyasar kafin ta haura sama. Tana shiga handbag ɗinta da mayafin ta ja ta ajiye kan bed, sannan ta shiga toilet. Babu jimawa ta fito. Ruwa ta watsa ta fito, shiryawa ta yi cikin gown, ta yi kyau babu laifi. Ƙas ta sauka cikin takon ƙasaita, sai cika take tana batsewa. Zama ta yi a ɗaya daga cikin kujerun falon tana danna waya. Zamanta babu jimawa su Iman suka yi sallama. Cikin hanzari Iman ta yi wajen Adama tana cewa I'm happy to see you mamina, ta ce tana hugging ɗan Adama. Iya ƙarfin da Adama ta sa ta ture Iman har sai da ta faɗi ƙasa. Wani mugun kallo take binta da shi. Iman kam tsabaran mamaki kasa cewa komai ta yi, sai kallon Adama take yi ido waje. Me yasa kika ture ni? Kika tura sista na? Najib ya ce yana hararan Adama. Kallon shi Iman ta yi sannan ta ce keep quiet Najib. Kusa da ita ya dawo yana cewa I'm sorry sisi. Sai mun faɗa ma Daddy ko? Wani tsawa Adama ta yi wa Najib wanda ta gigita su lokaci guda. Wuce nan stupid, ta ce tana nuna mai hanya. Iman kan har yanzu ta kasa magana, kallon mamin kawai take yi. Ke kuma ina warning ɗinki for the first time and the last time, ki fita harkata, ki fita harkar yaro na. In kuma baki ji ba sai na illata ki wallahi, banziyar yarinya kawai. Mami, wai ke ce? Me na yi? Me na yi miki? Ke san anti Sajida ce ba ta so na zo inda kike, shi yasa na bar zuwa. But ke ma kin sani ina son ki. Kina so na? Yes mami, ina son ki. To ni kuma bana son ki. Na tsane ki, na tsane ki, tace da ƙarfinta. Tashi Iman ta yi tana bin Adama da wani irin kallo, sannan ta ce, ni ma na tsane ki, na tsane ki, na tsane ki, tace cikin ihu. Sai me? Ai ba ni ce uwarki ba, so wannan matsalar ki ce. Insha Allahu ma ba za mu ga matsala ba. Ke da ke kira matsala, insha Allahu ki za ki ganta. Insha Allahu sai kin gani kuma sai kin yi kuka da idanunki, sai kin yi da na sani. Dariya Adama ta yi sannan ta ce, da gaske daddy girl har kin isa ki yi da ni? Kin san wace ce Adama? Kai gaskiya baki sani ba, gani na kawai kike yi. Ban damuwar sanin ko ke wace ce, ni dai na san ke batuli ce, tunda kin kasa saka alkhairi da alkhairi sai dai sharri da kuma munafurci. Shi ce ko ma meye ne, in kin isa ki bar zancen nan tsakaninmu har Munir ya sani. Ta nan zan gane ke wace ce, doduwa ko kuma mai dabara. Zan baki mamaki, na miki alƙawari, wawiya. Shegiya mai gadon mugun hali, yadda zuciyar uwarki take haka man taki take. Eh ɗin na ji, Iman tace kamar za ta ɗauki Adam, za ta daki Adamu. Dan har matsawa baya Adama ta yi. Kallon ta yi da manyan eyes ɗinta wanda suka yi ja, sannan ta ce ba zan zage ki ba. Dan ni ba jahila ba ce, saboda ni mace ce kuma uwar wani ce nan gaba. Amma na miki alƙawari, wata rana sai kin yi kuka da idanunki wallahi. Tana gama faɗar haka, ta yi sama cikin sauri. Tsaki Adama ta yi mai cewa za mu gani. Iman na shiga bedroom ɗinta, kan gado ta zube tana zub da hawaye mai zafi sosai. Mamakin mami take, ashe duk son ƙarya take nuna mata ba na gaskiya ba. Tashi zaune ta yi, ta tuno wasu abubuwan da Anti Ummi, sistan maman Iman, ta faɗa mata ta yi. Wasu hawaye ta sun zo mata, ga wani irin zafi da zuciyarta ke yi. Miƙewa ta yi tana zagaye ɗakin gami da cewa, menene abin kuka don wata Adama ta ce ba ta son ki? Ta tambayi kanta. Babu, ta ce da ƙarfi kamar mai matsala a brain. Dole na nuna mata ni yarinya ce ta halak, ba a zagin iyayena a zauna lafiya. Tsaki ta yi mai tsawa sannan ta ce za mu gani dai. Da Allah muka dogara kuma dole na koya miki hankali. Najib ne ya shigo bedroom ɗin yana cewa sai saki yi haƙuri. Kin ji, in Daddy ya dawo mu faɗa mai ko? Kallon shi ce kamar ba za ta ce komai ba, sai ta ce kana ji na ko? Ya ce eh. Kar ka faɗa ma Daddy komai, ka ji? In kuma ka faɗa mai mom ba za ta sake man magana ba. Kamar zai kowa ya ce to amma me yasa ni na faɗa maka? In kuma baka ji ba shikenan, fitar min a ɗaki. A'a, ba zan faɗa ba. Good, oya je ka alwala ka wuce masallaci da su manga. A'a, ni tare da ke zan yi. To na ji, je ka fara yin alwala. To ya shiga bayan ya yi addu'ar shiga, ita ma kuma Iman wajen kayan ta yi ta sanja kafin ya fita ta shirya cikin wani pencil gown. Hula ta sa a kanta. Daidai nan Najib ya fito yana cewa kin yi kyau sosai, ya ce yana dariya. Dan murmushi ta yi kaɗan sannan ita ma sai ta yi alwala. Sallah ta shimfiɗa musu suka fara sallah. Ko da suka idar ba su bar kan sallah ba sai da suka yi har sallar isha gami da shafa'i da wuturi azkar suka yi. Bayan duk sun idar Najib ne ya ninke duk Yadda ya maida su mazauninsu. Suna shirin fita daga ɗakin, phone ɗin Iman da ke mirror ya shiga ringing. Najib ne ya miƙa mata yana cewa yaya Ihsan ce. Picking ta yi ta sa a kunnenta ba tare da ta ce komai ba. Daga side ɗin Ihsan kam cewa ta yi, "Daddy girl, how far?" "Oho miki," Iman ta ce. Dariya Ihsan ta yi sannan ta ce, "Haba babyn daddy, wa ya ɓata ranki?" Ke babu komai, na dawo gida daddy baya nan ne. "Oh sorry, to zan dawo, zai dawo soon." "Na sani ai, me na kira na? Na san akwai abin da zaki ce dai." Dariya Ihsan ta yi sannan ta ce, "Lalle yarinyar nan kin raina ni, wato bana kiran ki kenan sai da wani abu, me kike nufi?" "Oho, ke dai kika sani, in za ki yi magana ki, in kuma ba za ki yi ba zan kashe wayana, ina da abin yi." "A hawa bestie, kina ji na ko?" "Ina ji mana." "To wallahi wannan cousin ɗin nawa ne Murad ne ya dame ni wai na bashi lambar ki. Mugun yin ki yake yi." "A ni dai na sani, ai dama na san haka nan ba kira na zaki ba." "Eh na ji, dan Allah na bashi?" Ke a'a wallahi, haba mana. To bari daddy ya dawo sai na tambaye shi, tace tana dariya. "Haba mana," Ihsan tace a sanyaye. "Ke ni kin dame ni, mu yi chatting." Tana gama cewa haka ta kashe wayar tana dariya. Najib ta kalla sannan ta ce, "Zo mu ci ɗan wake." Wani tsalle wanda ya kusa bige Adama da ke zaune a falon a hakimce. Wani mugun kallo ta watsa musu amma ba ma su san tana yi ba. Kicin suka yi, Najib na tsalle, Iman na waƙarta. A plate ta ɗaya suka zo suka zuba ɗan waken sannan suka fara ci. Bayan sun gama suka dama madara da biskit ma suka ci. Adama na ta hararar kamar idanuwanta za su zube a ƙasa. Amma su haka gabansu kawai suke yi. Phone ɗinta ta ɗauka ta yi dialing number daddy, ringing two ya ɗauka ya ce da ita kar su damu, yana wani abu ne, soon zai dawo insha Allah. Addu'ar fatan alkhairi suka mai suka ci gaba da iya shegen su. Duk sun ɓata falon kamar ƙananan yara. Munir ne da Abba zaune a falon baƙi. Kallon Munir Abba yayi sannan ya ce, "Ka ji fa yadda abun yake." "A'a, Allah kare mutu, amma Alhaji, ai wannan ba komai ba ne, in kuka ji labarin wasu ma akwai butulci da yawa a duniya. Zan iya cewa ma su suka fi yawa. Sauƙinta ɗaya, in dai kana addu'a to sai kaga komai ya zo cikin sauƙi. Allah dai ya kare mu daga sharrin masu sharri," Munir ya ce yana gyara zama. "To amin amin ya Allah. Yanzu abin da za a yi, bari na kira na sa Ummi na turo min Zainab ɗin in akwai tambayar da zai mata," cewar Abba. Lambar Ummi ya kira nan ya ce turo Zainab. Babu jimawa sai ga sallamar Zainab cikin muryarta mai sanyi. Amsawa duk suka yi sannan ta shiga cikin falon. Zama ta yi sannan ta gaida su cikin nutsuwa. Yanayin maganar ta kaɗai zaka san Zainab mace ce mai nutsuwa da kuma hankali ga ilimi da kuma wayewa. "To Zainab, ga Alhaji Munir Ahmadu Sule Garba, alƙalin da nake gaya muku jiya." Murmushi ta gami da ɗago da ido tana kallon shi. Wani kwarjini ta ga yayi mata sai ta ji kamar tana gaban yaya Abubakar, babban yayanta. A hankali ta ce, "Barka da zuwa. Yauwa, gobe insha Allahu zan koma Abuja. In naje za mu yi magana da shi barista ɗin. Duk yadda aka yi za ki ji ni a bakin Alhaji. Allah ya kare kuma ya kyauta gaba." "Amin amin, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya kuma shirya zuri'a." Amin da suka amsa. Tashi ta yi ta bar falon. Abba ya bi ta da kallon tausayi. "Kar ka damu Alhaji, insha Allahu kafin su ƴan uwanta su shigo gari, su Faruk na hannunmu, na san ai shi Siraj ba zaune yake ba, kuma in na koma ni da kaina zan sa a ci gaba da bincike." "To Allah ya taimaka ya kuma ba da sa'a. Ai su ƴan uwan nata suna can suna ta tafe Thursday ko Wednesday, wallahi da muke waya da ɗazu da su baka je da suka ruɗe ba sosai. Duk suka damu sannan suka ƙara danƙa min amana kafin su dawo, shi yasa duk na damu wallahi." "Haka ne, insha Allahu komai zai yi normal. Allah sa, amin amin." Nan Munir ya miƙe don tafiya, har cikin mota Abba ya rako shi. Gami da yi musu godiya, Munir ya ce babu komai, duk yadda ake ciki za ya ji shi. Sai da ya ga motar Munir ta bar gidan sannan ya koma ciki.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.